والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 ko da biyu hijiriya, wanda shine ya dace da 20 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna kan tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajji, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 19, yanda Allah tabaraka ta'ala yake bayanin bambanci da kuma muƙarana, yadda zai kwatanta tsakanin musulmi da makomar musulmi da kafiri da makomar kafiri. Ba don komai ba, don saboda duk wani mai hankali ya yi ƙoƙari ya gane bambanci tsakanin musulunci da kafirci, ko hanyar daidai da hanyar banza. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار، لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Na'am.
يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد.
Malaman tafsiri, Allah musu rahama, sun yi bayani dangane da sababin saukar wannan aya ta hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Waɗannan mutane, wato masu jayayya ne guda biyu da suka yi jayayya akan ubangijinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ɓangare ne guda biyu, da ɓangaren can da ɓangaren can da suka yi jayayya akan Allah. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwayar Imam Abu Dharr al-Ghifari, cewa har ma yana rantsuwa da Allah cewa wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Hamza da shi da mutanensa, da Utuba da shi da mutanensa a ranar yaƙin Badar, lokacin da za a fara fafatawa a buga, wato gwabzawa da za a yi ta yaƙin Badar. Su ne khasmani ɗin, ɓangaren Sayyidina Hamza da kuma ɓangaren Utuba. Shi Hamza da shi da wato jama'ar musulmi, da kuma Utuba shi ma da wanda suke tare da shi, a ranar da aka yi fito na fito na fara yaƙin Badar. Imamu Qatada ya ce ayat tana nufi ne akan jayayya da musulmi suka yi da kuma ahlul kitab. Ikhtasama al-muslimun Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, suka ce annabinmu shine ya fara zuwa kafin annabinku. Suna yi wa musulmi gatse cewa ai mu annabinmu ya fi naku, ai sai da annabawanmu suka zo kafin naku, sai da Annabi Musa ya zo kafin Annabi Muhammad ya zo, sai da Annabi Isa ya zo kafin Annabi Muhammad ya zo, sai da littafin Linjila ya zo kafin Qur'ani ya zo, sai da littafin Zabura ya zo. Wannan shine abin da ahlul kitab suka ce. Su kuma musulmi suka ce, to ai ko littafin ku sun riga namu zuwa, mu kuma littafin mu ya shafe naku. Inda littafin ku ya kai, to da namu ba zai shafe ku ba. Qur'ani da ya zo sai ya shafe Linjila, ya shafe Zabura, ya shafe Attaura. Shine Allah ce wa muhaiminan alai, shine littafin da ya wuce ya danne kowanne littafi daga cikin littattafai. Sai suka ce kenan yana nuna annabinmu ya fi naku, kuma annabinmu shine cikamakin annabawa. Sai da Allah ya kawo dukkan annabawa, sai ya kawo namu na ƙarshe, sai ya ce shine marfi, shine ƙarami, kuma shine babba. Ƙarami a shekaru shi ne na ƙarshen, Shine a gaba. Shi yasa lokacin da zai Isra'i da Mi'raji, ya je Baitul Maqdis, ya ɗaure dabbarsa a masallaci inda annaba suke ɗaure dabbobinsu. Ya shiga cikin masallacin, yana zuwa ya gan shi a cike da annabawan da suka gabace shi gaba ɗaya. A lokacin da daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya zauna, ya yi ƙoƙarin ya zauna a gefe, mala'ika Jibrilu ya ce, "A ka matso gaba, ka zo kai za ka yi wahala." Ya buga mana wannan misali. Imam Mujahid shi kuma cewa ya a yau ai wannan ma a bayyane abun yake, ayar bayani ne akan wato bambanci tsakanin musulmi da kafiri kawai. Kafiri ga abin da ya ci, musulmi ga abin da ya ci. Wannan shine hadani khasmani iktasamu fi rabbihim, sun yi jayayya ne akan tashin alkiyama. Su musulmi suna tabbatar da samuwar tashin alkiyama, su kuma kafirai suna cewa babu tashin alkiyama. Su ba su yadda za Allah zai tashi mutane ya musu hisabi, ya musu lissafi ba. Wannan aya din ko wannan magana Mujahid din ita ce ta game dukkan maganganu. Hadani khasmani iktasamu fi rabbihim aya ce da ke magana akan jidali da musu da jayayya tsakanin musulmi da kafirai, tunda duk ayar da duk ma'anar dai ta shiga cikin wannan ainihin maganar da Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Kuma har kissar yaƙin Badar ɗin ma duk ta shiga, babu abin da bai shiga ba. Muminai suna nufin Allah ya fifita addinin musulunci akan kowane addini. Kafirai suna nufin su kuma su bushe hasken musulunci, su nuna wannan musuluncin ba shine addinin daidai ba, ba shine a gaba ba. Tunda haka suke yi, kuma har yanzu ma haka suke yi, kuma ba za su daina yi ba. Haka ɗabi'ar kafirai suke. Ai hadani khasmani ikhtasamu fi dhati rabbihim wa fi sifati. Waɗannan masu jayayya ne da suka yi jayayya dangane da zatin ubangijin, ainihin wato zatin ubangijin su da kuma wato sifarsa. Musulmi dai sun tabbatar wa Allah sifofinsa, sun tabbatar wa Allah zatinsa, amma su kuma kafirai dukkan su sun yi ƙudurin wani abu don ba abin da musulmi suka wato yi ƙuduri da shi ba. Kamar yadda Allah ya ce khasmani daga musu ne, alkhasm, wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al-mihrab, jayayya kenan. Falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin. Allah ya ce to duk kafiri, duk inda kafiri yake, Allah ya riga ya yanka musu ko ya shirya musu riguna na wuta. Duk kafiri wanda ba musulmi ba, qutti'at lahum thiyabun min narin, suna da riguna na wuta. Shine ma'anar qutti'at lahum thiyab. Ba wai ba su shiga cikin wuta kaɗai ba, bayan sun shiga wutan kuma Allah zai sa mala'iku su ɗiɗɗinka musu riguna na wuta. Wa albasahum iyaha, Allah ya sa a ɗaura musu wannan riga, wuta ta ƙona su, rigar wuta kuma ta ƙona su. Imam al-Alusi ya ce ai a'adda Allahu lahum zalika, Allah ya musu tanadi saboda me? Saboda kafirci. Allah ka raba mu da kafirci. Kamar yana nufin ya tanadan musu wuta ne, al-muhitatu bihim, wutar da take kewaye da su, za a tsunduma su a cikin wuta. Bi taqti'i siyabi wa tafsili lahum ala qadri jusasihim, a yayyanka musu riguna, amma riguna na wuta iya gwargwadon gangan jikinsu. Wannan zancen akwai isti'ara a ciki, isti'ara tamsiliya ake cewa. Asali ba wata riga ta wuta da za a yayyanka kamar yadda za a ɗinka, amma ana so ne a nuna maka duk abin da yake kewaye da jikin kafiri a cikin wuta riga ce ta wuta kurum. Wannan izan ne bi tarakumin naril muhitati bihim, cewa gaba ɗaya jikin kafiri babu inda babu wuta, ƙone shi za a yi ta yi kurum. Kuma za a sa su wani kan wani, kamar yadda malamai suka yi bayani a gidan wuta, kowa da ɗakinsa, wani yana ƙasan wani, wani yana saman wani. Kamar yadda in ka buɗe kankana, kowane ɗan kankana a cikin gidansa yake. To haka kowa ɗan wuta duk a cikin wutar ake, amma kowa da ɗakinsa da rigarsa da ta lulluɓe shi. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Allah ya ce bayan wutar da take ƙona kafirai, kuma za a rinka zubo musu ruwan zafi, shine alhamim, min fawqi ru'usihim, ta saman su, shine yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Ka duba ruwan zafi, munin ruwan zafi ya isa. Wani lokacin azabar ruwan zafi malam ta fita wutar. Idan baka gane ba, Azabar abin da wuta ta gasa kamar nema yake yi ya fi ma wutar zafi. Yanzu idan aka sa ƙarfe a wuta aka danna maka shi a gadon bayanka, ta'adin da wannan ƙarfen zai maka da wurwuri ya fi ta'adin da wuta in ta kama ka za ta yi maka. Yanzu ka duba dutsen guga, in ya sha wuta ya sha wuta, ana ɗora shi a gadon bayan mutum ko a hannunsa, zai shafe komai ne gaba ɗaya, ratsawa zai. Ka duba ruwan zafi malam, in ya tafasa, tsautsayi Allah ya kiyaye, in ya sa wato dalili ya sa ruwan zafi ya zuba a jikin mutum, gaba ɗaya dafewa yake, yanda ka san an tsunduma shi yayi awanni a cikin wuta tana tafasa shi. To ruwan zafi wani nau'i ne na azaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar yake yi wa kafirai. Bayan wuta da take ƙona su, kuma ga ruwan zafi yana zubowa ta samansu, ta kawukansu. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Allah ya ce wannan ruwan zafi da za a rinka kwaranya musu zai rinka ƙone ya narkar da abin da ke mafi butunihim, yake cikin cikinsu. Ka duba fa malam bala'in, ta sama ta ka ake zuba musu, amma idan ya ɗiga a kansu ya zuba, idan ya zuba ya ratsa jikinsu, duk kayan cikinsu sai ya rududduge gaba ke ɗaya. Shine ma fi butunihim wal julud. Narkarwa shine yusharu bihi. Kamar yadda yake narkar da fata, haka yake narkar da hanji da tumbi da huhu da ƙoda da hanta. Wannan ruwan zafin, banda wutar da take ƙone su ta baya, to wannan ruwan zafin kuma zai rududdige abin da ke cikin ciki, wal julud, sannan kuma ya narkar da fata su, ya narkar da komai da komai. Wasu malaman suka ce kalmar aljulud marfu'un ne bi fi'lin mahdhufin ma'tufun ala yusharu. A takdirin zancen shine yusharu bihi ma fi butunihim min ahsha wa shuhum. Wannan ruwan zafi shine zai narkar da abin da ke cikin cikinsu na kayan hanji da komai. Wa tahriqu bihi aljulud, kuma shi din ne dai ta cikin, bayan ya ƙone cikin kuma ya fito ta waje ya ƙone fatar gabaki ɗaya ya narkar da shi. Subhanallah, wannan bala'i Allah kiyaye mu. To bayan wannan kuma abu na uku, walahum maqami'u min hadid, suna da tsumagu na ƙarafa na wuta. Ka taɓa ganin tsumagiya ta ƙarfe, bulalar ƙarfe kuma ta wuta? Walahum maqami'u min hadid. Walahum ɗin nan lamirin yana komawa kan su kafirai ne. Bayan ƙone wanda suka yi da ruwan zafi, bayan narkar da fatar su da yi, to kuma Allah zai ba wa mala'iku tsumagu. Makami'u jam'i ne na makma, ana nufin siyat, tsumagu min hadid na ƙarfe. Me yasa aka yi musu duka da tsumagiyar ƙarfe? Don kar ma ta tsinke. Kuma ka san ƙarfe in ya shiga wuta shi kansa bala'i ne. Malam, ka duba wani tafsili na azaba da Allah ya tanadar ga wanda yake kafiri ne ba musulmi ba. Daga nan ne ya kamata ka gane muhimmancin musulunci, kuma ka yi wa Allah godiya da ka wayi gari kana musulmi, babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan kakanka musulmi. Duk inda aka je aka dawo, koma me da ya faru dai, inda kana musulmi to da ɗan dama dama. Dan ya tabbata musulmi ba zai tabbata a cikin wuta ba, amma kafiri diman da'iman har abada ba zai fita ba in ya shiga wuta. To daɗin musulunci kenan. Shi yasa aka ce musulmi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku bari fa ku mutu, in ji Qur'ani, sai kuna face kuna musulmi. Amma in mutum ya bari ya mutu yana kafiri, to wannan shine bala'in da zai gamu da shi. Wannan aya ɗaya ce fa a cikin suratul Hud, suratu Al-Hajj. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana bayani: hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin. Ga riguna na wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamimu, ga ruwan zafi da ake kwaranyo musu na ainihin wato wanda yake ƙone su, yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, ya ƙone abin da ke cikin ciki, ya narkar da hanji, sannan ya narkar da fata. Allah Ubangiji kai mana kariya.
Allah ka yi mana tsaro, Allah ka kiyaye mu da azaba. Ya Ubangiji, wallahi ba za mu iya ba. Allah, ko wuta ce ta duniya kace za ka mana azaba, Allah ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya jure mata ba ya Allah. Malam, duk ranar da wutar duniya ta ƙona ka, ka tuno ta lahira fa sai da aka sa ta a ruwa sau 70 ana wanke ta, a sa ta a wanke, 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 sai da aka rage mata ƙarfi sau 70. Shine aka bar mana wannan wutar duniyar wanda ba abin da wuta ba ta ci. Ƙarfe da kake gani, ƙarfe da ya kai ƙarfe, idan ka bunka wuta ka ƙyale shi, wallahi sai ya yi ja ya fara zama ruwa. Dutse, duk inda dutse ya kai ka danna shi a cikin wuta, kai ta bunka wuta, sai ya zo ya zama kamar wuta, shi kansa sai ya zama wuta, sai ya zama gawayi. In ya sha wuta, ya sha wuta, sai ga yana tsagewa shi kadai, yana farfashewa. To ina ga ƙashinka, ina ga tsokar jikinka? Yanzu za ka iya? Wallahi ba za ka iya ba. To ballantana ta jahannama malam, wanda haka kurin za ka ji tana rugugi, mala'iku ne suke hura ta, mala'ika mala'ika shi ke hura wutar jahannama. To ina ga ta duniya? Na taɓa faɗa a karatu wata rana, wani ɗan uwa cikin ɗalibai kai ni gidan rodi inda ake yin rodi. Ku duba ba duk wani karikice na ƙarfe irin 'yan jari bola, baban bola ɗin suke ɗaukewa, ake loda tirela, duk wani ƙarfe sai a je a kai shi a wuta fa ake sa wannan ƙarafin da kuke gani. Tsohuwar mota, tsohon mashin, tsohon connector road, tsohon wannan wa yake da suna karan shaf na mota, tsohon falan wani, duk wani ƙarfe da ka sani malam, idan an je wuta ake bunka masa. Kuma wannan wutar ta duniya ce. Gidan rodi har duwatsu suke da shi. Kaga dutse ko, idan wutar ta ci ta ci ta ci, sai a ɗebi duwatsu sai a zuba mata don a rage mata ƙarfi kar ta gobara. Wani ɗaki ne na wuta, gurin jaja wur yake, in yi ja yayi ja yayi ja sai ta dawo fari, in ta yi fari ta yi fari sai ta dawo wani bulu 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 haka. Wallahi malam, wannan karafunan malam sai sun narke ga baki ɗaya sun zama ruwa. Duk dattin da yake jikinsu sai fita, ruwan ƙarfen, madaran ƙarfen sai rinka zuba a wani wuri. To shine yake zuba kamar ruwa, yadda ka san ruwa yana ɗiga a kofi, wallahi haka karafunan nan suke ɗigewa malam, wuta. To daga nan ne sai a sa su a wani rami suna ɗiga, ana rage musu ƙarfin wutar, ana zuba musu ruwa yana ɗiga, sai a kai shi wani guri ana yayyanka shi, yadda ka san mace tana yanka fulawa idan za ta yi fanke, haka ake gutsutsura ƙarfen nan a ba da shape ɗin da ake so. In ana so a yi 16, in ana so a yi 12, in ana so a yi 10, in ana so a yi kwata rodi. Da wannan karafunan da suka damje, yadda ka san ana kwaɓa ɗan wake, haka ake wuta take ƙona ƙarfe, ake kwaɓa shi a mai da shi abin da ake so. In an ga dama a fitar da gudan ƙarfe wanda za a yi budin tirela da shi, ko wanda za a ɗora wata rumfa da shi. In an ga dama a yi siriri, in an ga dama a yi ƙarami, in an ga dama a yi kaza. Wannan ɗan adam ne yake sarrafa ƙarfe da wuta ta duniya, sai Allah ya gagara ƙona ka kai da wutar lahira. Wannan kaɗai ya ishe ka tashin hankali da tunani. Shi yasa idan wuta ta zo cin guri, wannan wutar duniya kaɗai tana masa cin abin tausayi. To ina ga in Allah ya jefa ɗan adam a cikin wutar jahannama. Inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ce qul naru jahannama ashaddu harra. Ka gaya musu fa wutar jahannama fa ita tafi tsananin zafi. Kuna kukan zafin rana ko? Kuna kukan gari yayi zafi ko? Kuna kukan azumi yana wahala ko? Kuna kukan rana tana azabtar da ku ko? Qul gaya musu naru jahannama, wutar jahannama ashaddu harran, ita tafi zafi. Da mutane suna fahimta, da mutane suna ganewa. Shi yasa kullum annabi idan yayi sallah, wallahi sai ya nemi Allah ya tsare shi daga azabar wuta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, haka yana kada hannu. Wa a'udhu bika min azabin nari. Babu wata sallah da annabi yake bai nemi Allah ya tsare shi da azabar wuta ba. Malam, bala'i ya isa bala'i idan mutum ya mutu ya shiga wuta ba. Bai yi ba, rayuwar ba ta yi ba, ba a ci sa'a ba. Shi yasa duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari kaka zama ɗan wuta. Ka dage da sallah, ka dage da bin Allah, ka dage da istighfari, ka dage da tuba. Allah ya yi mu a rayuwa dole mu yi laifi malam.
Muna cikin zunubi, muna cikin sabon Allah. In an ce za a mana hisabi mu da iyayenmu, ba za mu kai labari ba. In an ce za a mana hisabi mu da matanmu, ba za mu kai labari ba. In an ce za a mana hisabi mu da abokananmu, ba za mu kai labari ba. Hisabi mu da makotanmu, ba za mu kai labari ba. Hisabi mu da sana'armu, ba za mu kai labari ba. Rauninmu ya yi yawa, rashin kulawar mu da sallah ta yi yawa, rashin kulawar mu da azumi mu inganta shi ya yi yawa. Abubuwa na saban Allah sun mana yawa. In an bar mu da abin da idan mu yake gani, ba za mu iya ba. Abin da hannun mu ya taba, ba za mu iya ba. Abin da bakin mu ya ta faɗa na zunubi, ba za mu iya ba. To me maganin wannan? Shine istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Gaya musu ku nemi gafarar Ubangijinku, don Ubangijinku mai karɓan gafara ne, mai karɓan tuba ne. Wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, dan kar ku kai wannan rana da za ku ga Allah yana yi wa mutane azaba. Wata rana sahabbai suka ji wani ƙara rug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 u, ƙara ya girgiza mutane a Madina. Annabi ya ce, kun san me wannan? Suka ce ba sani. Ya ce, ai duk wani dutse ne Allah ya sake shi, girmansa ya fi girma, ya fi misaltuwa. Tunda Allah ya duniya ya saki wannan dutsen, yake zungurawa yana tafiya zuwa ƙarshen jahannama, bai kai ba sai wannan lokacin ya ƙarasa. Kuma wani abun tsoro da zai baka tsoro, ya zo a hadisi, kowane mutum yana da gidansa a jahannama, kowa, kamar yadda kuma kowane mutum yana da gidansa a gidan aljanna. A nan duniya ne za ka sayo wa kanka gidan da ka ga dama. Ya ka sayo kanka gidan aljanna, ya ka sayo kanka gidan wuta. So Allah ya riga ya yi wa kowa tanadi, ba takura kawai. Tuntuni ya gama gina wa mutane gidajensu. Idan na wuta ne akwai gidanka, idan na aljanna ne ma akwai gidanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da sahabbai akan jin tsoron wuta, dan ita ce babban tanadin da Ubangiji ya yi na azaba dan adam. Akwai wata azabar ita kuma da ruwan sanyi ake mutum ko kankara a daskarar da mutum. Akwai ta ruwan zafi, akwai ta wuta, akwai sanyi inda za a sa mutum shi kuma ya daskare ga baki ɗaya, ya sandare. Ka san idan abu ya shiga sanyi ya sandare, to ko ƙarfe bai kai shi ƙarfi ba, riƙewa yake kam. Yusaru bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Sai Allah ya ce mai
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Haka.
أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha min ghammin. Duk lokacin da 'yan wuta ɗin nan suka yi nufin su fito daga cikin wannan wuta saboda baƙin ciki da ɓacin rai, shine min gham, u'idu fiha, sai a daɗa mai da su cikinta. Wannan bayanin ne lima yuqabiluna bihi ko yuqabaluna bihi inda ma yuriduna at-tazahzuha anin nar. Lokacin da suka so su nisanci wuta, mala in suka ƙone suka ƙone, a hakan sai su yi ta yunkurin za su fita. Kamar yadda riwaya ta zo, sai su yi sama daga ƙasa suna haurawa, suna haurawa, suna haurawa a cikin wutar ba, suna haurawa, suna haurawa, sai sun zo gaɓar baki kamar za su fito. Suna cikin damuwa, suna cikin gam, suna cikin ɓacin rai. U'idu fiha, sai a daɗa mayar da su ciki. Allah ce wa mala'iku ku mayar da su.
Ay kullama arada haula al-kuffar an yakhruju minan nari min ghammiha, wuta tana kunshe da bakin ciki, wa karbiha, da bacin rai da damuwa, wa sa'iriha, da ruruwarta. Wato idan abun ya dame su, suka ƙone, suka ƙone, ga bacin rai, ga damuwa, ga bakin ciki, sai su yi ta ƙoƙarin bari su fita daga cikin wutan nan a dole dole, sai sun je can ƙarshe kamar za su fita. U'idu fiha, sai a daɗa mayar da su cikin wutar karo na biyu, kuma su daɗa ƙonewa sama da ƙonewar da suka yi da. Yuriduna an yakhruju minan nari, in ji Qur'ani, wa ma hum bikharijina minha wa lahum adhabun muqim. Yuriduna an yakhruju minan nari, a wata ayar Allah ya ce yan wuta suna so su fita daga wuta saboda bala'inta, saboda azabarta. Ya Allah, ka kiyaye mu da wuta, ya Allah. Ya Allah, ka tsare mu da wuta, ya Allah. Allah, ka kare mu, ya Allah, kar ka samu cikin wuta, ya Allah. Kai mana afuwa, ka yafe mana, ya Allah, ba dan halin mu ba. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minha, su ba za su fita daga cikinta ba. Wa lahum azabun muqim, suna da azaba, tsayayyar azaba, dawwamammiyar azaba. A can gurin ya ce wa lahum makami'u min hadid, suna da riƙu, suna da tsumagu na wuta. Bayan fa azabar kuma a rinka zabga musu tsumagiya ta ƙarfe, ta wuta. Allah ya ce da su wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba alhariq, ay muhriq, mai ƙonewa. Su koma kuma a gaya musu a harshen mala'iku masu gadin wuta, za su ce ku ɗanɗani azaba mai ƙonawa li'abdanikum, ga gangan jikinku. Za su gaya musu kuma za su ji. Wannan shine halin wani ɓangare na kafirai, irin abin da za su tarar da shi a cikin wutar jahannama. To ka nutsu, duk lokacin da ka buɗe baki ka ce wa wani kafiri ne, to kana nufin wannan abun yana jiransa a jahannama kenan. Wataƙila yana sallah, wataƙila yana azumi, wataƙila yana kaza. Ina magana ne ga waɗanda suke da sakin baki su ce wani kafiri ne kai tsaye. To ka ji halin kafiri fa, ka ji tanadin da Allah ya wa kafiri. Wannan kuma ya sa dole ne kafiri ya tausaya wa kansa a nan duniya, ya yi ƙoƙari ya tuba kafin ya bar duniya, don duk wadda tsautsayi ya sa ya mutu baya musulunci, to kurin ka tabbatar masa faruwar wannan abun a kansa. Wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba mai ƙona jiki. Abu ne da yake firgita zuciya, yake kada hanjin ciki. Amma Alƙur'ani cikin al'adarsa, bayan ya gama mana bayani na kafirai kuma ko Allah ka raba mu da kafirci, Allah ka raba mu da mutuwa akan kafirci, Allah ka ba mu ikon riko da musulunci, to sai kuma ya yi bayanin halin masu imani. Ya Allah, samu a cikinsu, don ya kwadaitar da mu kuma ya nuna mana mu dage da aiki don mu zamanto mu'mini. Yace inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannat. Dan karkai tunanin azaba zalla ka ce to ai ba rahama a kiyama, ai ba jin kai. Sai ya ce to kuma Allah ya yi alkawarin zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai na gudana a ƙarƙashin su. Aljannatai ne, gidaje ne na jin daɗi, gidaje ne na morewa. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, ma la ainun ra'at. A cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba, wala udhunun sami'at. A cikin aljanna akwai abin da zuciyar ɗan adam bata taba suranta wannan abin ba, wala khatara ala qalbi bashar. Tunaninsa ma baka taba yi ba, yafi ƙarfin tunaninka. In ka je gidan aljanna zaka tarar da shi. Malam, ya zo a cikin nassi, gidan mutum ɗaya a aljanna, yanda kake hango tauraro a sama a nan duniya, to haka zaka hango gidan musulmi mumini guda ɗaya, ka ga benansa tun daga ƙasa har sama, shi kadai, a cike da matan hurul ini da kayan jin daɗi da morewa. Malam, Wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun. Me yasa da zuba kuyi kabbara ba sai yanzu? Da yake ana magana wuta, kowa ya shiru. An sha zafi kenan. Ai gwanda mu dan sarara ya mu ma yanzu. A gidan aljanna kenan. Komi da ka sani akwai. Ka san komi ko? Duk wani abu na jin daɗi da morewa akwai shi. Allah ya ce wa 'yan aljanna, ku ci ku sha, kulu wa shrabu hani'an, ku ci ku sha ku ƙoshi ku more bima kuntum ta'maluna. Ai in ka ji morewa, ai a duniya ba a morewa, tunda ana kashi, tunda ana ciwon ciki, tunda ana ciwon kafa, tunda ana mutuwa. Ai morewa ai sai gidan aljanna. Bima kuntum ta'maluna. Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna hum wa azwajuhum alal ara'iki muttaki'una. Yan aljanna fa yau, su yan aljanna yau ana cikin shagali, ana cikin morewa. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'una, da su da matansu. Ko wataƙila matarka ta duniya in ta aikin ƙwarai kuna tare, wataƙila kuma matarka ta hurul in, mata sabuwa gal a leda, wanda hayakin duniya bai buga ta ba, ba bawali, ba fitsari, ba bayan gida, ba ciwon ciki, ba ciwon kai, ba majina, ba miyau, ba komai, ba tsuguno, ba komai, tas suke, ba mushkila, ba bacin rai, sabuwa ce gal a leda. A nan aljanna Allah ya halice ta. Ya zo amin Allah tabaraka wata. To ai addu'a ya ce Allah samu dace. Ya ga harkar sai an yi da gaske kenan, dole sai an nemi dace. To Allah yakan girma mutane ya ba su wannan mata, ko ya haɗa ma da na duniya. Wataƙila in ka mutu baka yi aure ba, akwai na hurul in. In kuma ma ka yi auren shaidani ya ka aura, ta tafi can, Allah da ya kubutar da kai, kai kana aljanna, ya baka ka zaɓa sai wanda ka so. Su zo suna maka kirari, suna girmama ka yadda ka san lu'lu'i haka suke. Aka ce matan hurul in, in tana tsaye, ɓargon kafanta a cikin ƙashinta, ɓargon yana gudana kana gani taras, lafiya lau, ba magana. Yanzu nan in Allah ya sa dan aljanna ne, kana da su fa suna can a gidanka fa, suna ta gyara ma fa, suna jiran ka zo fa. Haka ya tabbata a hadisi, duk mutumin kirki da matarsa a duniya ta bakanta mai, ta bata masa rai, matarsa ta gidan aljanna za ta ce, ke baiwa Allah ya kusa ya rabu da ke, zo wajen mu. Allah kai mu. Mata da kishi, wata mata ana bayanin wannan, to ai mu din mun shiga aljanna, ai mun fi su. Wata mai kishi ce take, na ce ke a gidan aljanna ma sai kin yi kishi? Wallahi matan duniya an musu bayanin matan hulun in ba sa dariya, ba ta riske ka lura, ba za su iya dariya ba. To ki dage, in kika dage kika yi aiki na ƙwarai kuka shiga aljanna da mai gidanki, to kina da matsayi, ke za ki rinka controlling hurul in din. Kuma Allah zai daɗa ƙera ki, aka ce za a za ki ƙera su, a gyara su ta tas, gangariya za su zama lafiyayyu, kuma darajarsu da matsayinsu ya fi na hurul in. To Allah ya alkawari zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljannatai wanda ƙoramai na gudana a cikin wato waɗannan aljannatai, cikin falalarsa da kyautatawarsa ga bayinsa waɗanda suka yi imani suka yi aiki. Kun ji an ce alladhina amanu wa amilu salihati, sun yi imani kuma an yi aiki na ƙwarai, an yadda da Allah kuma an yi aiki. Kar ba mutum ya ce ya imani da Allah kawai baya aiki. Ana kiran sallah baka tafiya sallah, ana ba da sadaka kai baka bayarwa, ka zama gola, ka riƙe ka ƙi ka bayar. Ana taimako kai baka yi, kuma kai kana so Allah kai ka aljanna. Baka tashi da daddare kana neman gafara, baka azumi kana neman Allah ya yafe maka, baka karatun Qur'ani kana tawassuli da shi Allah ya maka, baka daga hannu kana roƙon Allah Allah ya baka. Duk wani aiki na ƙwarai da ake samun kusanci zuwa ga Ubangiji kai baka yi. To kaga akwai damuwa, ko ka yi imani in baka yi aiki na ƙwarai ba, wallahi ba inda zaka. To sai an yi aiki, Allah zai ba da jannatin aliyat, aljannatai maɗaukaka, tajri min tahtihal anharu, Tajri min tahti ashjariha kenan, wato a ƙarƙashin bishiyoyin aljannan ne zaka ga ƙoramai, a ƙarƙashin itatuwan aljanna za ga ƙoramai, ruwa yana gudana, lafiyayyen ruwa, babu datti, babu ƙazanta, ba gantsa kuka, ba komai, ruwa ne tas, kuma ba ruwan da in ka fada zai halakar da kai ba, ruwa mai daɗi. Ga kogin zuma, ga kogin ruwa, ga fiha anharun min ma'in, ga kogin ainihin nono, wa anharun min labanin, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga kogin giya, lafiyayyar giya ta gidan aljanna wadda ba ta bugarwa. Walahum fiha min kulli samarati. Allah ya ce duk wani ɗan itace da ka sani a cikin aljanna akwai shi. Babu ɗan itacen da babu, har wanda baka sani ba. Nan ne yanzu sai lokaci lokaci kake cin ɗinya, sai lokaci lokaci kake shan kanya, sai lokaci lokaci kake samun gwanda, sai lokaci lokaci kake samun mangwaro, sai lokaci lokaci kake samun tufa. Kai kan ko lokacin tufan ma yayi, ina jin ƙauyen ku ba a fiye samun tufa ana ci sosai ba. Amma aljanna ko yaushe akwai, kuma kowane ɗan itace akai. Kar ku manta, shi ɗan itace sinadari ne na inganta rayuwar ɗan adam. Duk inda ake jin daɗi to akwai ɗan itace, ana rayuwa da ɗan itace. Sai dai an Allah ya raba, ya rubuta maka rayuwar kyamas, rayuwar bushewa kenan, ka ta fama da tuwon masara da miyar kuka daga shekara har shekara. Amma inda Allah ya hore musu, za ga akwai lokacin da za a yi ta cin tufa, a yi ta shan inabi, a yi ta cin ayaba, a yi ta shan lemo, a yi ta abin nan, ana ɗauke kewa da shi. Ɗan itace yana inganta rayuwar ɗan adam, yana iya tsayawa a makofin abinci, ya gyara jikin mutum, ya ƙara mai nishaɗi, ya ƙara masa kwanciyar hankali. Ka ci abinci ka ƙoshi mai kyau, a yanka maka jan lemo mai ruwa, ka ɓare ka sha, sai ka ji ga kai gatsa, ka ce alhamdulillah, ya kwantar da al'amura. Shine rayuwa, ko ba ka ba ne ba? A har hada ma da abubuwa ga sunan kala kala, wani lokacin a maka juice ɗinsu, wani lokacin ka ɓare da bakin ka sha, wani lokacin kai kaza. To a cikin aljanna malam duk akwai wannan gabaki ɗaya. Ba wannan kaɗai ba, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a. Za a yi musu kwalliya yan aljanna, a yi musu ado. Kaji wai yuhallawna, ado ma za a yi musu. Za a samu musu mundaye, awarwaro da za su rinka sawa a aljanna. Kamar yadda Imamul Qurtubi ya faɗa, duk wani ɗan aljanna yana da abun ado a hannunsa na zinare, abun ado a hannunsa na ainihin azurfa da na lu'ulu'i. Wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Duk wani ɗan aljanna da ka sani yana da wannan aswira, an gane ko, kayan ado da na kwalliya da sarakuna suke sawa, hular sarki da abin da mutane suke sawa, duk abin da zai yi na kwalliya da gyara jiki, Allah ya ce za a yi musu ado da shi na zinare da lu'ulu'i. Ba wannan kaɗai ba, wa libasuhum fiha harir, suturar ainihin wato yan aljanna alhariri ne, wanda yanzu alhariri watakila ko a hoto baka taɓa ganinsa ba, sai dai ka faɗi sunansa. Amma 'yan aljanna, wato don a nuna mana garanti tabbas kayansu alhariri ne, sai ce wa libasuhum fiha, ba wai an sanya musu ba, a'a, daman kayan sawansu a gidan aljanna wato alhariri ne. Malamai suka ce lil idani bi anna thubutal libasi lahum amrun muhaqqaqun ghaniyun anil bayani, tabbataccen abu ne kawai suna da kaya na alhariri a gidan aljanna. Shi yasa a nan duniya annabi ya ce Allah ya hana a sa alhariri, ya ce man labisa alharira fi duniya lam yalbasu fil akhirah, duk wanda ya sanya alhariri a nan duniya to ya tabbatar a lahira bai sa shi ba. Wanda kuɗinsa da gigiwarsa da nuna isa da kambamarsa ta sa ya je ya zuba kuɗi, miliyoyin kuɗi, ya sai alhariri ya saka, to wallahi a nan duniya ya saka, to a lahira bai zai sa ba. Wa in dakhala aljannata labisahu ahlul jannati lam yalbasu wa lam yalbasu. Ko yan aljanna sun shiga sun saka a gidan aljanna, to shi a gidan aljanna bai zai sa ba. Kamar zinari ne ai, wanda ya daura zinari a nan duniya to aljanna bai zai sa ba, kuma ko da yayi aikin shiga aljanna din. Amma abin tausayi malam, akwai waɗanda sun yi kuɗi sun kai kuɗi, komai nasu na zinari ne, biransa na zinari ne a gidansa, cokalin da yake cin abinci na zinari ne, plate ɗin da yake cin abinci na zinari ne, takalminsa da yake sawa na zinari ne, agogonsa na zinari ne. Kai wallahi akwai wanda aka nuna banɗakinsa, abin tsugunansa, saboda bala'in kuɗi zinari. Toilet fa da yake tsugunawa aka feshe shi da zinari, gilas da yake kallon miro a banɗaki zinari, kafar gadansa da gadon gaba ɗaya na zinari.
Kai mota ma sai da ya je aka feshe masa ita da zinari gaba ɗaya. Suna nan ana haska hotunansu ana gani, saboda me? Allah ya ba su sarauta, Allah ya ba su kuɗi. To annabi ya ce duk wanda ya sa shi a nan duniya, to wallahi bai zai sa shi a lahira ba. Sai Allah ya ce wahudu.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah ya ce ‘yan aljanna bayan wannan an shiryar da su ila tayyibi min alƙauli. Allah ya shiryar da su. Hudu ɗin nan yana nufin urshidu. Allah ya shiryar da su ila tayyibi min alƙauli, zuwa ga zance mai tsarki, alladhi yurdi Allah ta'ala ko alladhi yarda Allah ta'ala anhum, wanda kalmar da in sun faɗa Allah zai yadda da su. Wai su yan aljanna hatta maganar su ma da suka shiga aljannan sai Allah ya sa duk abin da za su faɗa abin da Allah yake so ne. Aka ce suna shiga aljanna za su rinka cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazna inna rabbana laghafurun shakur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da bakin ciki, lalle Ubangiji mai gafara ne, abun godewa ne, tabaraka wa ta'ala. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Suna shiga gidan aljanna mala'iku suna raka su kawai alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana za su faɗa, mun gode wa Allah da ya tafiyar da mu da bakin ciki. Ka san me bakin ciki? Bakin cikin duniya. Duniya a cike take dam da bacin rai. Wallahi kowa sai ransa ya ɓaci, tunda ku annabawa ma ransa ya ɓaci a duniya, kai ma sai ranka ya ɓaci. Gobe daɗi, jibi ɓacin rai. Haka muke kwana mu tashi. In matarka bata ɓata ma rai ba, ɗanka ya ɓata ma. In ɗanka bai ɓata ma ba, maƙocinka ya ɓata ma. In bai ɓata ma ba, wani a titi kurin kana tuƙa abin hawa ya ƙulla maka baƙin ciki, ka rasa inda za ka yi, ka dawo ka kasa bacci. Ko a wajen aiki wani ya ɓata ma rai, ko aminin ka ya ɓata ma rai. Ba yanda za a yi ka rayu babu ɓacin rai. Ɓacin rai ya sa ka kai ta furfura, damuwa da tunani da hammu da gammu ya gadar maka da tsufa ta dole dole. Shekarunka bai kai ka tsufa ba, amma saboda tsabar yawan tunani, yawan damuwa, yawan ɓacin rai, yawan rashin samun kwanciyar hankali, sai kaga duk abu ya dame ka. Shi yasa Allah ya jarabu mutane, majoritin su hawan jini ne da su. Me yake jawo hawan jini? Damuwa, yawan tunani, rashin nutsuwa. Idan mutum jininsa yana hawa, da an ɓata masa rai sai ka ji kansa ya fara ciwo, yana sarawa gab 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 gab. Idan ya zo da ƙara kwana sai kaga ya faɗi ya mutu, ya haɗi zuciyarsa kawai, ko ya samu heart attack. Duniya kenan. A aljanna duk babu wannan gabaki ɗaya, ba ciwo, ba ɓacin rai, ba baƙin ciki, ba damuwa. Amma duniya kana shigo ta, ka san ka shigo matsala. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin alamar matsalar duniya, jariri yana dira zaka ji ya fara ayyo, yana dira kuka yake, ko ba kawan shine wato ya sahillu sarikha, ihu. Me dukansa aka yi? A'a. Muntsuninsa aka yi? A'a. Da yana cikin rufin asiri a cikin cikin mahaifiyarsa, komi nasa za a bashi. Yanzu fa an ce ka fito kai ma ka fara nema da kanka. Da ya ji yunwa sai fara kuka, sai ya kira uwar. Amma da yana cikin ciki sai ya yi kuka? Automatically, directly system din yake bashi abin da zai ci. Kuma duk inda aka ci mai kyau dole ya ci mai kyau, duk inda aka sha mai kyau dole ya sha mai kyau. Yanzu fa zai fito ne ya sha iskar duniya, watakila ma sauro ya masa cizo guda 25 kafin uwarsa ta zo kansa. Ya zo duniya kenan. Shi yasa yana dira yake kuka, saboda duniya gidan wahala ne, duniya gidan matsala ne. Allah ya shiryar da su wa hudu ila tayyib min alqawl wa hudu ila al-sirat al-aziz al-hamid. Suna cewa alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Mun gode wa Allah. Wannan duk shine zancen da yan aljanna za su yi ta faɗa. Mun gode wa Allah da ya gaskata mana alkawarinsa. An yi mana wa'azi a duniya, an ce za mu samu aljanna. Ya Allah, mun gode maka, ka gaskata mana alkawari. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya tabbata ga Allah da shiryar da mu ga wannan. Ba mu kasance masu shiryawa ba inda ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Wa hudu ila siratil hamid, kuma aka shiryar da su, ay urshidu ila sirati al mahmud, zuwa ga hanya ta abin yabo, shine tariqul janna. Allah ya shiryar da su zuwa ga hanyar aljanna, ya taimake su suka yi ta yawan sallah, suka yi ta yawan azumi, Suka yi ta yawan karatun Alkur'ani, suka yi ta salatin Annabi, suka yi ta sadaka. Allah ya taimake su, ya cire musu kwaɗayin abin hannunsu, suka yi ta bayarwa. Ashe suna yi wa kansu tanadi. Duk wanda ka gan shi a aljanna, wallahi ya aikatu a duniya malam. Aljanna ba gida ba ne da ake samun sa a bagas haka a banza. Dole sai an aikatu, sai an rabu da abin da ake so. Kana son bacci, ka hana kanka bacci, ka tashi kai ta sallah da daddare. Kana son kuɗi, ka haƙura da kuɗinka, ka je ka sai wani abu ka ba wasu, kana ji kana gani, kai ka haƙura ka ba wa wani. Kana son riga, ka haƙura ka ba wani ya je ya saka. Kana son yalwa, ka haƙura ka taimaka wani don ya fi ka talauci. Duk wannan ashe wai tanadi ne mutum yake, yana zubawa ne a cikin akawun ɗinsa. To shine sai ka ga mutum ya je ya tarar da babban tanadi da ya yi. La dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi sharrin khaba, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wani bawan Allah ya ce mutum ai ba da wani gida da zai zauna kafin mutuwa ko bayan mutuwa, ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut baniha, sai gidan da ya gina kafin ya mutu. Gidan da ka gina shi kafin ka mutu, ma'ana tanadin da ka yi wa kanka na lahira, to shine za ka girba idan ka mutu. Idan ka yi wa kanka kyakkyawan tanadi, ka gina gidanka na lahira da kyau, to gini ya yi kyau, rayuwa ta yi daɗi. Idan kuma ka gina shi da sharri, to ka taɓe. Akwai wasu waɗanda gaba ɗaya rayuwarsu akan duniya ta ƙare, duniyar kawai suke ginawa, ba sani ba kuma ba su da nisan kwana. Ya gama tarawa, ya gama haɗawa, ashe bai da nisan kwana. Kullun lissafinsa ya zai inganta duniyarsa, amma baya tunanin yaushe mutuwa za ta riske shi. Kai da kake hawa jirgi, kai da kake hawa mota ta tsula gudu da kai, kai da kake rayuwa a ƙasa irin wannan, kai da kake kaza, kake rayuwa kan haɗari. Tsautsayi zai sa a je da kai likitanka da yake maka magani ya je soka maka allura ya kashe ka accidentally. Kai da kake kaza, to ya za a yi ka karar da rayuwanka akan tara duniya da tunanin duniya, baka tunanin lahira? Zan gina kaza, zan gina kaza. Muna da yan uwa, muna da abokanai waɗanda mun san su, sun yi tanadi, sun yi shiri, amma yanzu suna ina? Gidajen sun zama kufai. Wani bawan Allah malam ya gina gida, iya gida na kata'i. Aka ce gidan da ya gina wallahi ya kai wani ƙauye guda, har da kwalta a cikin gidan, da round about, da irin menene wannan fitilun nan na bakin titi, irin waɗancan street light. Mutum ɗaya ne malam ya samu duniya, ya je ya samu wani fili, wani daji ya je samu a gari, tunda yana da kuɗi aka yanka mai iya ganinsa, ya kewaye da katanga. Wannan gidansa ne shi shi kadai, har da round about, har da kaza, har da kaza, komai akwai. Ɓangarensa daban, na ƙaramar matarsa daban, na matarsa ta biyu daban, na matarsa ta uku daban, na matarsa babba daban, ɓangaren 'ya'yansa daban, ɓangaren wane ne daban. Idan uwarsa ta zo ga inda za ta zauna, idan baki sun zo ga inda za su zauna. Wani gurin sai shekara 3 bai je wurin ba. Kwarai ko kuma duk gidansa ne, da gate ɗaya, da masu gadi, da masu wane ne, da masu wutar lantarki, da shaguna, duka duk a cikin gidansa, shaguna na sai dai sai dan kaya. An samu duniya. Kirif ɗaya wata ranar mutuwa ta zo ta ce bismillah zo mu tafi. Ta ɗauke shi, ba ta yi sallama da kowa ba, ba ruwanta da abin da ya tara, ya tafi. Sai ga wannan gidan a hannun dillalai malam, sun shigo suna kyakketa shi malam, ana tsatsaga shi, magada suna ta rikici, ni zan gaji kaza, ni zan gaji kaza. Ko hularsa ba su bari ba sai da suka rabe har da hularsa. Takalmi silifa da yake shiga ban ɗaki sai da aka hada da shi aka rabe. In ka mutu malam ba sa tausaya ma wajen ɗaukan kayanka, ana tausayin dai ka mutu an rabu da kai, amma in an zo magana rabon gado, wallahi akwai wanda ya mutu har biransa sai da aka sa a lissafa, har biro magada suka ce a kawo, a kawo, a kawo biro, sai da aka sa shi a cikin lissafi. Kana kabari a kwance, ba riga, ba wando, ba takalmi, ko zobe bara a barka ka je da shi ba. Duk abin da ka tara ɗin nan ka tafi ka bari, a zo a rabe shi, shikenan sun gama. In an raba kuma gobe su tafi su ci kasuwa, kai kuma kana kabari kai ɗaya, sai halinka, sai ɗabi'arka, ina shanunka, ina gidajenka, ina motocinka, ina gonakinka, ina kadarorinka, ina rigunanka, ina takalmanka, ina wandunanka, ina kuɗin banki, ina dalolinka, ina kaza kaza, ina kaza kaza, ina abin da ka saya ka ɓoye, ina abin da ka saya ka ɗaure, ina waye waye, ina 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 ina. Babu. Haka za ka tafi empty. Su ɗauko wani kyalle wanda ya fi kowane kyalle arha, shi za a naɗe ka da shi.
Likkafani is the cheapest yadi a kasuwa. Wani likkafanin ma, billahi azimu, ko ɗinka shi sa shi ba a yi, baya sakuwa. Amma shi za su laffe ka da shi, shi za su naɗe ka da shi, a cire maka wandonka, a cire maka rigarka, a cire maka kaza, su naɗa ka a ciki, su kai ka a matsatsen guri, su jefa ka, su binne ka, su ɗora maka itatuwa, su sa maka ganye, su kwaɓa ƙasa, su bi ka da shi, su sa busasshiyar ƙasa, su danne. Ɗan uwanka ya ce ku toshe can gurin, ko wurin shan iska ba za su bar ma ba. Wa hudu ila sirati al-aziz al-hamid. Allah ya ce an shiryar da su zuwa ga ainihin wato hanya wacce take miƙaƙƙiya, abin yabo. Wannan shine makomar masu imani, wato wanda suka bi Allah, ila siratil hamid, hanya wacce take mai kyau, abin yabo. Sai Allah ya ce mai:
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Na'am. Imamun Razi, Allah ya masa rahama, yake cewa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani dalla-dalla tsakanin musulmai da kafirai, kuma kun ji ko? To yanzu kuma sai Allah ya yi bayani a cikin wannan aya da Allah ya karanta mana, bayani akan falalar ɗakin Allah, bayani akan falalar Ka'aba. Kuma ya yi mana bayani akan yadda kafirai suke ƙin ɗakin Allah, kafirai suke ƙin harami, kafirai tun a da suke hana aje aikin hajji, suke hana aje umra. Wannan tun da can. Na'am, yanzu zamani ya canja. Yanzu yaƙin da ake yi ba yaƙi ne na fito na fito a fili ba, yaƙi ne na ƙarƙashin ƙasa. Idan ana so a yaƙe ka, wallahi sai a haɗa kai da ɗanka a gidanka ya yaƙe ka. Yau duniya ta canja. In ana so a yi faɗa da kai, za a iya sa matarka ita ce makamashin da za ta yi faɗa da kai, baka sani ba. Yau in ana so a yaƙe ka, za a yi amfani da na kusa da kai, shi zai rinka ba da full information a kanka. To hana yin aikin hajji ko hana zuwa ɗakin Allah ɗin nan ba daina fa aka yi ba. Hanyoyi ne da dama barkate wanda da kanku za ku ɗauki takarda da biro ku rattaba hannu kuma ku ce kun yadda. Shekaru za su zo zai gagari mutum zuwa. Da da ƙafa ake tafiya, da ba kaza ba kaza, yanzu abubuwa sun canja. Gashi namu ne, wurin ibadarmu ne, amma wallahi ba za ka shiga sai da kaza, sai da kaza, sai da kaza. Innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta suna toshe hanyar Allah. Ku ji wannan fa, duk inda kafiri yake yana toshe hanyar Allah ne. Duk inda zaka bi Allah sai ya hana ka. Shi yasa babu mamaki in sun samu dama su murƙushe musulmi. Ba mamaki in sun samu iko duk hanyar da musulunci zai ci gaba su danne ta. Amma kai ne baka da kishi, kai ne baka san da wannan ba. Da haka wani lokacin da kanka za ka ɗauki damar ka ba wa maƙiyinka. Eh, haka ne, ƙur'ani ya gama mana komai, amma mu da kanmu muke ɗaukan damar mu ba wa maƙiyinmu, kuma ya zo ya murƙushe mu, ya tukwikwiye mu, kamar yadda mace mai tukwikwiye ɗan wake take tukwikuya shi yadda take so za ta jefa shi a ruwa ya fito. To tun da wa yasudduna an sabilillah, suna toshe hanyar Allah. Wannan kalmar wa yasudduna din khabarun ne li mubtada'in mahdhuf. Abinda ake nufi, wahum yasudduna anil masjidil harami, suna toshewa hanyar Allah da masallaci mai alfarma, kar aje, ba sa so aje harami. Yanzu ka yi tunani, meye kafiri zai ragu da shi dan musulmi ya je aikin hajji?
Amma su suna ganin cewa dan me yasa za ka rinka zuwa kana yin addininka? Sai ka ga meye kafiri zai ragu da shi dan musulmi ya gina masallaci, amma ba sa so. Kwanan nan nake ganin wani babban fasto a ƙasar nan a kudu, mai katuwar coci da mutane a bayansa da yawa, yana tinkarar federal government, yana ja mata kunne, ya ce za su ɗau mataki. Federal government ta zo ta bar musulmi suna ta gina masallaci ko ina a Najeriya, ana hana mutane bacci, ana kaza. Waye ya ce ƙasar Najeriya a zo a ta gina masallaci? Ya samu dama, ya samu wuri, shi yasa ya buɗe baki ya faɗi wannan. Ba za su yadda da wannan ba. Kenan nan gaba wa yasudduna an sabilillahi na in sun samu dama sallah ma sai sun hana mu. Shi yasa za su samu dama su kafa doka su ce a daina kiran sallah dan ana takura musu. Yanzu wasu wuraren haka ne, ba sa bari a kira sallah, sai su ce disturbances ne, takura wa mutane ne. Me yasa za a rinka gina masallatai? Wannan wani babban jami'in gwamnati ne turo mu wannan clip din na ganshi. Mana yana nuna mu ya ce to ka gani fa ku kuna bacci kenan, ko malaman addini kuna bacci. Gurin da za mu yi sallah ma ana mana kyashin mu yi sallah a ciki, a gidajenmu, a garurrukanmu, wanda gwamnati fa ba ta gina masallacin nan, mu ne muke gina masallatai. To suna da hanyoyi da yawa da ba sa so su bari a yi addini, sai dai in an fi ƙarfin su bayan da za a yi. To shine kuma ake so mutum musulmi duk lokacin da ya samu dama ya taimaki addininsa. Duka duka ma shekara nawa za mu yi a duniyar? Mulkin ma gabaki ɗaya shekara nawa za ka yi in baka taimaki addininka ba, baka taimaki al'ummarka ba? Kuma meye amfanin rayuwa, meye daɗin rayuwar nan idan mutum baya bin Allah? Me zuwa masallaci ya je sallarsa, a ƙyale shi. Me zuwa coci ya je cocinsa. Akwai masu bautar rana ma, akwai yan iska ma masu bautar shedan, wasu ma Allahnsu devil ne, shedan shi suke bauta. Akwai masu bautar wuta, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Wal masjidil haram, suna hana abi addinin Allah, suna dagewa akan kafircinsu, sannan kuma suna hana aje masallaci mai alfarma, masallacin harami kenan. Alladhi ja'alnahu sawa'an al-akifu fihi wal bad, wanda Allah ya ce mun sanya shi wannan masallaci da mai zama a ciki da wanda zai zo daga waje duk ɗaya ne. Ma'ana masu zama a ƙarƙashinsa duk ɗaya ne. Ma'ana abin da ake nufi, falalar da wanda yake ɗan Makka zai yi ya samu lada, haka shi ma ɗan waje in ya shigo zai samu lada na ibada. Sawa'an al'akifu fihi wal bad. Al'akifu al-muqimu fihi, wanda yake zaune a garin Makka ɗin kenan, wanda ya lazimci wurin. Wal bad at-tari'u alaihi min makanin, wanda yake zuwa daga wani guri akhara. Sawa'an al-akifu fihi wal bad. Abinda ake nufi, ja'alna lin-nasi alal umumi, mutane gabaki ɗaya za su zo su yi sallah a cikin wannan masallaci, wa yatufuna bihi, za su yi dawafi a masallaci mai alfarma, za su girmama shi. Dukkan su daidai suke da ɗan gari da bako gabaki ɗaya. Ba inda aka ce ɗan gari ya fi lada, ya fi bako samun lada. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda yayi nufin barna, nufi kawai, niyya kawai bai yi ba. Ka ji fa, shi masallacin mai alfarma kenan, ko kuma Makka gabaki ɗayanta a bisa wani tafsiri. Wa man yurid fihi bi zulmin bi ilhadin, duk wanda yayi nufin zalunci da barna a ciki, nuziquhu, za mu ɗanɗana masa min azabin alim, azaba mai raɗaɗi. Niyya fa kawai, ba wai aikatawan ba, a'a, niyya. Duk wanda ya niyyar ya je Makka ya yi sane, ya je Makka ya yi sata, ya je Makka ya yi 419, ya je Makka ya cuci alhazai, ya karɓi kuɗin hadaya. Yan ciwa-ciwa masu karɓan kuɗin alhazai da sunan alhazai, mutum ya je da kayan gemu da rawani, ya bi yana bin alhazai hema hema, yana karɓe musu kuɗin su riyal 500 500, za a muku yanka, za a muku yanka, ashe yanke kuɗin zai yi zuba su aljihunsa, tunda ba gani ake yi ba, abin da ake yanka ba gani ake yi ba. Bi zulmin bi ilhadin ne. Yan ciwa-ciwa barayi.
Wannan wanda ya fi ɗansa ne ba, dan ɗansa ne sai ya zagaya ya sha wahala ya samu. Shi ko wannan da rijista zai zo, ko ya amfani da hukumar alhazai, ko ya amfani da dogon gemunsa, ko ya amfani da ƙwarewarsa, ko ya amfani da iya kasuwarsa. Shi ma zalunci ne. Da waɗanda suke cutar mutane, akwai wanda za su je kawai da niyyar su yi cuta, akwai wanda zai je ya tsafi a can, akwai wanda zai je sihiri a can, akwai matsafa da suke biyan kuɗin jirgi saboda su tsafin su baya yi sai sun je Makka. Bokan ya ce.